Wannan malami na Dutsen Tanshi, gaskiya wato babu abin da za a ce mushi da ya wuce san barka.
Wallahi da
godiya da Allah saka shi da alkhairi da addu'o'i.
Ya tausaya wa sunna fa.
A ba kaɗan ba shi.
Wallahi ya tausaya wa, wallahi ya tausaya wa sunna.
Masha Allah.
Wallahi.
Maganar shi nan ma yanzu haka ta koda bata dai tsamo mutane da yawa ba a cikin waɗannan masu irin wannan tafiyar, to ta sa shakku a ciki, ta sa musu shakku cewa anya Jamilin nan ba bai kamata a bar tafiyar shi ba kuwa, saboda damun magana.
Ok, wai dama akwai masu ma wai har tafiya ce da shi.
A malam, to ai a yanzu hakan nan ma a shi din ma fa da ya fito yi magana, saboda ina ga duk Dutsen Tanshi ne ban ga kamar shi ba. To a hakan ma a comment na ga ana cewa bakin ciki yake mara, yana mara ha'inci, yana mara hasada, har da zagi.
Bakin ciki yake hasada?
Eh.
Hasada.
Jamila hasada, eh, a cikin masu comment. Da magana da ya zo yi ta normal, wanda kowa ya ganta ya santa, kowa kuma wani ɗan Dutsen Tanshi da manyan da duk sun san haka ne, amma suka fito suna cewar mutunci. Bayan kafin yayi kuma akwai alaran man Dutsen Tanshi da ya zo shi ma ya wayannan maganganun. Naga Malam Anwar ya ɗan kamo maganar da yayi.
Ok, akwai wani shi ma yayi.
Akwai wani Alaramma da ya fito ya ce wannan ya yi zama na ɗaya kenan, kuma zai yi guda 10 idan ba a daina ba. Kuma yanzu ba ya yi da sanyin sassautawa, in ya zo zai yi da kar da kakkausawa. Kuma ya faɗa ya ce a cikin manyan akwai waɗanda sun sani, amma ya musu magana ta ƙasa sun su gyara. Shi kanshi masu ai malamin da ya wannan jawabin jiya, shi wanda ya magana akan Jamilu, ai ya yi magana ya ce akwai abubuwan da suka fi ƙarfin su. To kaga akwai manya wanda suke ɗaure Jamilu a wannan mazauni, a wannan gurin zaman, a wannan majalisin na Dutsen Tanshi, akwai wanda suke ɗaure margindi yake wannan abun. Dan wallahi idan ba haka ba, bai kamata Jamilu yana kawai a wannan gurin kwata kwata, bai kamata yana karatu a
To ma wai Allah na tuba kai. Ni abin da yake bani mamaki, wato su in dai ka faɗi kuskuren su ko kai musu gyara, hasada kenan kake musu.
Eh, hasada kake musu.
Kai.
Hasada kake musu. Kuma
To yanzu tsaya, yanzu dan girman Allah, yanzu in ka duba siffar wannan malamin, Malam Suleiman Manzo, ka ji karatunsa.
Na'am.
Dan Allah, in ba mutum ba shi da hankali ba ma, ya za ka yi tunanin yi masa wai yi wa wai Jamilu hasada? Jamilu sa'ansa ne, tsaransa ne, ai ta ko ina ya fi Jamilu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, da farko ina ba ku haƙuri, akwai saƙo da ya kamata na bayar ga wani baƙo, to kuma na sha'afa, ya riga ya ƙaraso. To don haka sai na gana yanke, saboda duk zaman da zan yi a bisa al'adata nakan sa number waya kuma akan yi kira. Nakan sa number waya ana kira. To dukkanin wani zama in dai ban samu lokacin buɗe waya ba, to ina ganin kamata yayi na datse shi, sai in faro daga farko in samu lokaci, saboda jama'a su ma su sa albarkacin bakin su. To ‘yan uwa, kamar yanda na faɗi kwanaki, wanda kuma shine abu na adalci, shine abu na adalci. Kuma lokacin da za ka yi adalcin nan, kaka kalli kowa, kawai duba Allah, shi ya umarni a yi adalci. To kwanaki na fito na soki Dutsen Tanshi, gurin da aka ayyana wani aka ce masa kafiri ba bisa ƙa'idodi na tafarkin sunna ba. To wannan abu ya tada hazo, har wani daga cikin malama, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, abin ya ɗan fusata shi, ya fito ya yi maganganu wanda yanzu direct ba akan maganganun zan tafi ba. Sannan na yi magana kan Jamilu kuma, wanda har nake cewa ai ko da ƙaddara saboda ma Jamilu aka soki wajen, ai a wajen sun san Jamilu bai kai ya karantar da al'umma a nan ba. Na ce shi ma akwai wajahi. Na ce ni kuma da na soki wajen ba ma saboda Jamilu ma na soka ba. Wannan ina martani ne ga shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, wanda fi sabilillahi kamata yayi irin su su taimaka mana. Wallahi sun san abin da ake ba daidai ba ne, wallahi san abin da ake ba daidai ba ne, wallahi sun sani. Amma saboda ko tsoron zagi ko san sai an yadda da jama'a duka, nan ko ba za ka taɓa samu ba, ba za ka taɓa samu ba ka ce kowa sai ya yarda da kai. A lokacin da ka bi wannan hanyar za ka zamanto mara gaskiya. Eh, za ka zamanto mara gaskiya, za ka ringa faɗin abin da kai ma ka san ba haka ba ne, saboda ƙoƙarin ka wane ya yadda. Amma in ka fito ka tsage gaskiya, me shi ya yadda oho, bai yadda ba oho, kai dai ba kai asara ba, da za ka samu ladanka a wajen Allah. In me shi kuma ya yadda da kai, ba kai ya taimaka ba. In ya karɓi gaskiyar da ka faɗi, ba kai yewa ba, kansa yewa, don shi zai amfana da wannan gaskiyar. Wannan shine harkar da'awa. Kuma gashi yanzu sai nake ganin bayanin ɗaya daga cikin malama na Dutsen Tanshi. To shine dole ne a bisa haƙƙi wallahi na yaba masa, na jinjina masa, kuma daidai gwargwado ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Kuma wannan shine soyayyar Dr. Idris ta gaskiya wallahi. Dan in aka bari wannan wajen ya samu matsala, wallahi an cutar da bawan Allah, kuma sai an yi shari'a da shi a gaban Allah gobe alkiyama. Amma aka iya yi fattaqullaha mastata'tum, aka sauke nauyi. Kuma daman ba dole ne a samu abubuwa su zamanto 100% daidai ba, amma dai dole a yi gyara bisa ƙa'idar ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Ma la yudraku kulluhu la yutraku ba'dahu, a wata ibara kenan. An gane? Dole ne a gyara, dole ne a gyara. Wannan shine ad-dararu yuzalu. Ad-dararu yuzalu, wannan ka'ida ce amma duk wani abu dan na ba daidai ba dole a gusar da shi. Amma daman ai ad-dararu yuzalu bi qadar al-imkani, fattaqullaha mastata'tu. Yasa dai wannan Malam Suleiman Manzo, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah kuma ya biya ka da gidan aljanna, Allah ya ƙara tabbatar da diga-diganka akan faɗin gaskiya, akan kishin sunna, akan kishin tafarki na ilimi. Allah kuma ya sa kai ɗin ka zamanto abun koyi ga waɗansu waɗanda suke wannan wajen. Dan na yi imani duk gurin nan in dai mai shi yana da alaƙa da sunna, yana da alaƙa da karatu, wallahi dole ya sara ma. In dai ɗalibi ne na ilimi, wallahi dole ya jinjina ma, kuma ya ƙaru kuma yana ƙaruwa. To in dai irin ku za su fito su yi magana, waɗanda aka san su da karatu, waɗanda aka san su da dattako, waɗanda aka san su in suka yi amo aman ilimi ake ji, ya kamata a mutunta wannan maganar tasu, ya kamata a girmama wannan maganar tasu. Yasa Allah ya saka masa da alkhairi. Zan ɗan sa shi ya ɗan yi wa'insu batuttuka haka, sannan kuma sai mu ga yanda za
a lokacin da ka bi wannan hanya.
Eh, haka za mu ta yi, haka za mu ta yi, haka za mu ta yi. Wallahi wannan shine kuma amana fa, wannan shine amana. Wallahi wannan shine amana. Ka yi haƙuri, za a zage ka, ka yi haƙuri.
Eh, za a ci mutuncinka, kai haƙuri, ka san abin da ka ɗauko kai ma hanyar ce ai. Eh, akwai asabaru alal azafi, hanyar ce ai. Za a zage ka, ni na sani, za a ci mutuncinka, za a aibata ka, amma ka tabbata akan gaskiya ko da kowa zai juya ma baya. Ka tsaya akan gaskiya ko da kowa zai zamanto ba shi tare da kai. In kuma kai haka ka tabbata, ka ci riba. In ka mutu a kai, kai ne ka ci riba. Za ka amfana da wannan gaskiyar da ka faɗi gobe alkiyama. Kakka daka ta jama'a. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Eh, haka Allah ya ce. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Shine kawai. Allah ya kyauta. Ku dan tsaya in dan sa shi. Yayi wa'ansu bayanai, wallahi. Wallahi wa'ansu bayanai, wa'ansu bayanai na nagarta, wa'ansu bayanai na gaskiya gwalagwalai, wallahi. Allah ya saka ma da alkhairi. Ka san
Faruwa na karantar da wani littafi da wani yake yi a garin nan, al-Musannaf, wanda wannan abun ya jawo cece kuce da yawa a duniya, social media ko ina, kullum hira kenan, wanda wannan abun kuma ya jawo izgili ma addini. Yana daga cikin abin da magabata suke yi, akwai abin da koda maslaha ce kake so ka kawo, sai ƙoƙarin kawo wannan maslahan ya janyo ana izgili ma addini, to ya kamata ka bari. Akwai abin da suke cewa itibarul ma'alat, wannan yana da kyau. Duk abin da za ka yi a addini, in zai janyo ma addini zafi, to ka bar shi. Allah ya ce: "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm." Ire-iren irin waɗannan abubuwan sun faru bila adadi. An zo ana aibanta sunna ko a aibanta majalisi ko a aibanta shi dakta, ana ce dakta haka yi ɗora ɗalibansa, wanda kuma baya raye an ɗauki alhakinsa, wanda kuma wannan majalisin amana ce a tara biyu a wuyanmu wayanda suka ci gaba da karantarwa a wannan majalisin. Wannan majalisin na ɗauki tsawon shekaru 11 ina karantarwa a wannan majalisi. An waye gari kusan sai da ya zama majalisi na a nan ya jera da ku guda uku: Lahadi, Litinin, dakta ya kara min da rana Alhamis. Sai ya zama kusan duk majalisin da ba wanda ya kai ni yawan karatu haka a majalisin. To amma ire-iren irin waɗannan abubuwan in sun faru, wasu ya su yi ta kiran ka su ce: "Wane, me ya faru? Kuna da ruwa da tsaki a waje kaza." Wallahi wasu abubuwan idan na gani, akwai abubuwan da na gani sai da na yi hawaye. Kun san wani kuskuren in baka san girman abin da aka aikata ba, za ka gane girman abun ba. Shi yasa nake mana magana akan amana ta ilimi. Amana ta ilimi, wallahi tallahi, da a ce sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi kuskure a ɓoye, ko kuma su yi ta kawo abubuwa na nassosi na shari'a ba daidai ba, haka za a rawaito mana ba daidai ba, kuma su yi iso zuwa gare mu, ko mu ma mu yi ta bautawa Allah ba daidai ba. To amma sahabbai da yake sun faɗaka da haka, mu duba Zubair bin al-Awwam.
Haji ko? Wannan shine maganar gaskiya fa. Shine maganar gaskiya. Allah ya saka ma da alkhairi, Malam Suleiman Manzo, Allah ya biya ka da aljanna. Wannan shine gaskiya wallahi. Kuma wannan shine aikin da za ka yi wa ilimi. Wannan shine aikin da za ka yi wa ilimi. Wannan shine aikin da za ka yi wa sunna wallahi. Wannan shine aikin da za ka yi wa sunna wallahi. Dan in ta ɓaci, in ilimin ya ɓaci, meye muke takama da shi? Meye muke da shi da ya fi su? Babu wallahi. Suna ɓaci shikenan mun yi asara. Wannan shine sauke amana na gaskiya wallahi. Eh, wannan shine. Yayi bayaninnika masu daɗi wallahi, masu ƙawatarwa na gaskiya tsantsatsagwaranta wallahi. Wannan shine. Ya kuma yi raddi ga wani, ban sani ba haka ko ƙila akwai wani da ya yi irin abin da ya yi, amma ni kawai abin da na lura kamar albayan ne. Eh, wannan ni yanzu na daina kiran kowa fa, wallahi na daina kiran kowa a waya. Eh, amma ba lallai ne in kai abu ɗaya na haska ka ba. A'a, sai na ɗan karance ka, na fahimce ka. Daga sanda na fahimce ka, to wallahi na tusa ka a gaba. Eh, wallahi na tusa ka a gaba, na ɗora ka a fefe. Daga sanda fa na fahimce ka, to wallahi Allah, Allah, wallahi sai na haskaka tsirararka wallahi, daga sanda na fahimce ka fa. Amma dan dai ɗaya biyu haka na iya ƙyale ka.
Amma in na fahimce ka, na fahimci inda ka dosa, na fahimci ba gyara kake yi wa tafiyar sunna ba, nakan fahimci kamar a'a, kai fa wawaye kake biyewa. To wallahi in na tusa ka a gaba, sai dai wawayen ka si ta zagi na, amma wallahi na tusa ka a gaba, wallahi sai na haska tsaraicinka. Eh, da ka ni na daina kiran kowa fa, ina ƙara maimaitawa, na daina kiran kowa. In kuma wani ya ce sai na kira, sai ya zo ya nuna mun wajen a karance, sai ya zo ya nuna mun gurin cikin littafi. In ya sa mun sharaɗin kafin in wa wani raddi wai sai ni kira, sai ka zo ka nuna mun wajen. Na daina kiran kowa, shine kawai. Eh, kawai in ka ɓata sunna, na ga alamar matsala kake so ka haifar wa sunna, tusa ka zan a gaba kawai. Wai kada kai tsammani saboda na ji Malam Aliyu Ibrahim Kaduna wai yana magana dangane da kamar rashin ikhlasi cikin da'awa. Wai daga cikin alamun rashin ikhlasin shine rashin tuntuɓar su ta ƙasa in suka yi kuskure. Kaga irin wannan ne sai kaga mutum ya zo da mas'ala na abin da ya dace da kawai zuciyarsa, yana so sai ya yaɓawa ɗan uwansa wani mummunan abu, yana so sai ya yi ƙoƙarin zargin ɗan uwansa da rashin ikhlasi, tare da cewa kuma shine mai laifi. Saboda shi yanzu Malam Aliyu Ibrahim Kaduna yanzu, ai shi bai kamata ma in an masa raddi ko in ni Alkanawi na yi masa raddi ban masa waya ba, bai kamata ma ai ya ji haushi ba wallahi. Allah, bai kamata ma ya ji haushi ba, bai kamata ma ya damu ba, bai kamata ma ya yi magana a kai ba, saboda ya san abin da ya faru tsakanin ni da shi, ya san abin da ya faru tsakanin dakta da shi. Menene hikima ma na waɗanda suke cewa a tuntuɓi mutum ta ƙasa don ya fito ya gyara? Amma kira nawa Dr. Idris, Allah ya masa rahama, ya yi masa Malam Aliyu Ibrahim Kaduna? Ina da bidiyon dakta ya faɗi, ya kira shi so nawa, amma babu gyara ɗaya da ya fito ya yi. To me amfanin ai kiran ka? Me amfanin a tuntuɓe ka, tunda ba gyarawa za ka yi ba? Ballantana hamma ka ringa sa rashin tuntuɓar wai alamar rashin ikhlasi ne. Tsaya, saboda wani kada ya ce ƙarya ne, tsaya in danna, dakta ne zai bayani. Wallahi ya yi kiransa so wajen nawa?
Masa da raddi
Za ku ji.
A social media har na ga sun sa headline din. Ina gani sai na kira shi Alkanawi cewa zai mayar masa da raddi da ya karatu a Facebook. Ya na kira shi da ƙasa, na ce masa ga wani headline da na ga ka saka cewa da ka mai da raddi ma Ibrahim Aliyu Kaduna wanda yake da zama Abuja, haka ne? Ce eh, haka ne. Sai ce masa to ni shawarar da nake bayarwa, ka janye wannan karatun, kar ka yi. Sai ce mu ai ba shi kaɗai yake da niyan yi ba ma, akwai Al'ilmu Zinatul Fata, shi ma ya shirya. Nace to ka same shi kafin in kira shi, ka ce masa ku dakatar, kar ku yi. Muna tsakanin ku, dole mu ba ku shawara akan abin da ya dace, sai in ya gagara to sai kuma ku bi abin da kuke gani shine daidai. Na ce zan kira shi, amma kuma yana ba ku shawara kai ma ka kira shi ku tattauna. Ina masa kyakkyawan zato. Sai na kira shi. To kafin kira shi, akwai maganganun nasa da ya yi wanda 'yan bida suka ji daɗi, sai shi Alkanawi ya tutturo mini a matsayin hujja, ya turo min kaman guda huɗu ko biyar a bidiyo daban-daban, na ji na kuma saurara. To sai na kira shi a kai, ce masa ga wani bidiyo da aka turo mini game da abin da ka faɗa wajen guda ɗaya ɗaya har guda uku. Ya masa quoting ɗin maganarsa, na ce ga abin da ka faɗa wannan bidiyo naka, wannan magana da ka yi ina tabbatar maka kuskure ne, ta saba wa Qur'ani, ta saba ma hadisi. To ƙarshe dai ya ce ya ji daɗin gyara da na masa, nasiha da na masa, kuma ya karɓi gyara, amma bai mun alkawarin zai je gyara a social media ba. Ni kuma ban ce masa lalle sai alkawari ba, tunda ya ce ya ɗauki gyara, To yana ga cewa to gaba kuma ba za a sake ba. Shikenan, bayan mun yi haka kuma sai ya sake wata magana irin wannan. Alkanawi ya kira ne ya gaya mai, ya ce su ba za su mai da raddi. Na ce musu a ku bari zan sake kiransa. Na sake kiransa na biyu, na nuna masa kuskurensa, nuna masa abin da ya ba daidai ba ne. Nan ma dai ya ce ya karɓa, har ma ya ce dama yana buƙatar an ji ya yi kuskure a kira shi a nusantar da shi, musamman ma mu da muka daɗe a wannan filin da'awa ɗin. Ce to shikenan. Bayan mun yaka da shi, ina jin na kira shi na uku ma kuma duk haka ya sake faruwa. To shikenan, sai muka yi magana su Alkanawi, ce masa to wannan bawan Allah dai na yi masa gyara, kai ma ka kira shi? Ce ya kira shi. Ya ce sun yi dogon bayani da shi, ya kuma nuna masa ya gamsu da abin da Alkanawi din ya faɗa, bi ma'ana dai ya karɓi gyaran da aka yi masa. Amma ba na jin Ahmad kan ya kira shi.
Yanzu dan girman Allah, yanzu dan Allah, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, dan yanzu ma ban kira ka a waya ba, ka ce wai yana daga cikin alamun rashin ikhlasi wai rashin tuntuɓa ku a waya. Har Dakta Idris ya kiran ka so uku akan abu baka daina ba, sannan yanzu kuma kake so wai mu baka dama wai mu ringa wai tuntuɓar ka. Ai in dai dakta bai isa ya hana ka ba, to mu ma ba mu isa mu hana ka ba. Wanda a gaba dakta ya faɗi abin da kace a wancan lokaci, cewa kai ba wanda ya isa ya hana ka faɗar ra'ayinka. Eh, ba wanda ya isa ya hana ka faɗar ra'ayinka. Amma sai gashi kana bayanin wai alamun rashin ikhlasi shine ba a tuntuɓe ku, wai ba a wai tuntuɓe ku ta ƙasa. In dai har Dr. Idris zai tuntuɓe ka ta ƙasa sau uku baka daina abin da kake ba, kuma ka fito kana cewa kai fa ba wanda isa ya hana ka, ni Alkanawi yanzu kake jira in ɗau waya ne kiran ka. Ha, ai kana ji da kai da ire-iren ka ma, wala na daina kiran kowa. Eh, kuma ba gaba bace, ba kiyayya bace, kawai sunnar za mu sa a gaba. Eh, ba wani tuntuɓa. In kuma kace sai mun tuntuɓi wani, sai ka zo ka nuna mana wajen a karance. Eh, ai ko da ƙaddara ma karatu ne, karatu ne malama suka faɗi, to ku ɗin kun canja salon karatun. Eh, kuma la inkara li taghayyur al fatwa bi taghayyur al ahwal. In aka samu canjin yanayi, in na da ana tuntuɓa su ai musu gyara ta ƙasa su fito su gyara, to fa ni'ima in an tuntuɓe su. Amma muka zo wani lokaci wanda ba za ku fito ku ce kun yi kuskure ba, wallahi sai dai ku juta. Ba za ku iya fitowa ku janye abin da kuka faɗi ba, wallahi sai dai ku juta. Kuma ba za ku daina abin da kuke ba, wallahi sai dai ku juta. Ba wani wai tuntuɓa ma. Yasa wannan abin da kace wai yana daga cikin wai rashin ikhlasi, wannan karatunka ne, ra'ayinka ne, abin da kai sha'awa ka faɗi. Eh, kuma babu shi cikin littafi kwata-kwata. Eh, babu shi cikin kowane littafi na musulunci, babu. Eh, wannan na ɗan ajiye wata ai magana ne saboda na ji yana faɗi irin wai alamomi na rashin ikhlasi cikin ai da'awa, wai in mutum ya kuskure sai dai a kafe shi. Wa ya sa wannan a cikin alama na rashin ikhlasi? Kaga fa, ka duba fa kaga fa, shine fa mai laifi fa, shi aka kira ta ƙasa fa. Dr. Idris ya kiransa sau uku, ya ƙi ya daina fa abin da shi yake fa na kiransa. Wai kaji kuma yanzu shi yake so. Wato gaskiya ni dai bana ɗaya daga cikin masu manta abubuwa. Allah ya kyauta. Mu koma can, wannan na ɗan yi wani ajiya ne, mu koma can.
Bana jin al'ilmu zinatu ba.
Eh, Allah ya ji kan dakta, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah kai rahama kabarinsa. Eh, mu koma mu ci gaba da wannan shi kuma. Wato kun ga ƴan uwa masu albarka, in kuka lura wannan bayanan da Malam Suleiman Manzo yayi, wallahi shine bayani na adalci, shine bayani na gaskiya, kuma wannan muke ta jira, kuma wannan muke ta jira. Wanda daman tun a bayanai na Ba yanda wai Aliyu Ibrahim Kaduna wai ya faɗi ba ne, wai wani ya ce masa wai manufana shine wai ya rushe Dutsen Tanshi. Wai abin da nake wannan, kaga wannan sharri aka yi mun, kage aka yi mun. Eh, wannan wanda ya gaya ma kuma can fahimtar sa ne, ni ba fahimta ta bace. Ni ban ce a rushe ba. To ni na ma isa ma in rusa ma? Kawai abu ne aka fito aka yi na ba daidai ba. Duk wannan bayanan da kai na ta'aliqat Aliyu Ibrahim Kaduna cewa kai ai baka san abin, to baka san abin da aka yi ba, wa yake ka sa baki? Ai shine al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwuri. Ta yaya za a yi? Ai hankali ba zai ɗauka ba. Wai ka ji suka amma baka ji dalilin yin sukan ba, ai hankali ba zai ɗauka ba. Jama'a ba suna da hankali. Eh, suna da hankali jama'a. Duk yanda ka kai ga wayo ga juya abubuwa, wallahi suna kallon ka, sai dai kawai su ƙyale ka, amma dai suna fahimta. To akwai wani bayani da Malam Suleiman Manzo yayi, wanda ni bayanin ta iya yiwa shi ba akan me shi yayi ba, amma ni bayanin na ga ya dace da me shi, shine albayan. Ai shi ma albayan ai na haska shi, saboda na riga na fahimce shi tsaf. To daga cikin abin da albayan yake faɗi shine na cewa wai ya sha sa kyamara zai wa Jamilu raddi, in ya tuno dakta wai sai ya fasa. Eh, haka ai ya ce. To tsaya ka ji bayanin Malam Suleiman Manzo. Allah ya saka ma da alkhairi.
In ya tuna dakta sai ya bari. Ce wani lokaci in yana so ya masa raddi, in ya tuna dakta sai ya bari. Yanzu dan Allah za ka bar faɗan gaskiya saboda wani? Kuma ka ce kana hidima ma sunna, ya faɗi abin da ba daidai ba kenan a bar al'umma su halaka. Saboda me? Saboda kana ganin girman malaminsa, saboda haka ba za ka taɓa shi ba. Wannan ahlus sunna babu wannan a tattare da su. Yawa, saboda haka duk wanda ya ba daidai ba addini, sunansa ba daidai ba, sunansa ba daidai ba. Kuma lokacin da aka fara shari'ar musulunci da ya zo, yaya shari'ar musulunci ya fara?
To Allah ya saka ma da alkhairi. Yasa wallahi bayanai sun fito fa, bayanai sun fito. Kuma malam ayi haƙuri, ayi haƙuri, a ci gaba da yi. Kuma wannan wajen amana, ku tsaya ku riƙe ta, ku tsaya ku riƙe ta. Allah kuma ya taimake ku, Allah ya muku jagoranci. Eh, yanda dakta shi yayi kwanakinsa na duniya suka ƙare ya tafi zuwa ga Allah, to Allah ya sa ya tafi a sa'a. Kuma ku jajirce, ku yi haƙuri, ku jure, kuma ku amfanar da al'umma don ku samu ladan da ake tsammanin a samu idan an yi hidima wa addinin musulunci. Yasa wannan Allah kun sauke nauyinku, kun sauke nauyinku. Allah ya saka muku da alkhairi. Irin ku muke nema ai, ba wai irin su Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ba, irin ku muke nema. Eh, ba irin su Malam Aliyu Ibrahim ya Kaduna ba a tafiyar sunna. Wallahi irin ku muke nema. Kawai gaskiya gaskiya, ƙarya ƙarya, kawai ba wani kwana-kwana, kawai tsantsa, kawai in gaskiya ne gaskiya ne, ko da me shi zai ki, ko da me shi zai ji haushi. Wallahi in ya gane gaskiyar ka gaya masa, daga ƙarshe san ka zai, addu'a zai ma. Amma ka sake kake gaya masa ƙarya, to daga sanda ya gano ƙarya kake gaya masa, ka zubar da ƙimarka da mutuncinka da darajarka. Yasa Allah ya saka ma da alkhairi Malam Suleiman Manzo, Allah kuma ya yawaita mana irin ku. Eh, lalle a sa ido a sauke amana. Eh, a sa ido a sauke amana. Eh, nan wayansu abubuwan da yawa jama'a sukan yi wani fahimta, kawai ƙyale su ai kake yi. Eh, sukan yi wani fahimta, ƙyale su ai kake yi. Eh, baka da yanda, saboda ba za ka iya gamsar da mai shi ba. Wani kawai abin da yake sawa, a ai Alkanawi maƙiyin dakta ne, ai Alkanawi maƙiyin Dutsen Tanshi ne, kawai shi haka aka ɗora shi akai. Eh, haka aka ɗora shi akai kawai. Kuma ba komai ba ne ba fa, saboda barna ce na gani tana dosowa sai ne magana. A'a, sai dai in yi shiru na zama munafiki, na ringa zagin ku ta ƙasa, kamar yadda akwai masu zagin ku a ƙasa. Wallahi akwai waɗanda kalmomin da nake faɗi, na rantse da Allah, suna faɗin ɗarinsu dubunsu ta ƙarƙashin ƙasa, su aibata ku, wani zubin ma su faɗi abin da sai na ji kaina ya buga. Amma in suka haɗu da ku, in suka fito social media, Nunawa su suke yi ku ne na gari. Ba sa faɗin abin da suke a bayan idan ku. Gwara mu. Eh, mu ka san mu yanda muke. In ka ga dama ka ce mana mu makiya ne, in ka ga dama ka ce mana mu masoya ne, in kana da hankali kenan. Eh, wannan shine abin da yake akwai. Allah ya saka ma da alkhairi, malam. Eh, wannan shine magana ta gaskiya. Wallahi ka sauke nauyinka, wallahi. Eh, ka sauke nauyinka, saboda in yanzu aka bai ɗayan su Jamilu suka zo suka lalata harkar karatun, suka lalata harkar sunnan, to me ya rage mana? Me? Wallahi ba mu da abin da muke da shi. Eh, irin su Jamilu suna wargaza sha'anin karatu, an gama. Wawaye ne, jahilai, gidadawa da ba su san ma yanda hanyar islamiyya ma ya dosa ba. Su ne ai suke ganin a'a, kuma kakka ƙara kakka rage. Abin da yasa suke tare da shi a irin wannan abin, zage-zagen da yake. Eh, zage-zagen da yake da cin mutuncin da yake, saboda su ɗin sun ɗau ƙiyayya ta waɗansu mutane sun sa a cikin zukatansu. To da haka in ya zo yana sukan irin waɗannan mutanen, daɗi suke ji, shine karatun. Amma Jamilu me yake karantarwa? Me yake karantarwa Jamilu? Wai ne wa sunna aiki? Aiki yake wa sunna? Ko ni ɗin nan da a bayan bayana ya zo social media, ni na ce ine wa sunna aiki? In banda ma an raina ma al'umma, in banda an mayar da mutane gidadawa, har da wani a ai yana yi wa sunna aiki, yake wa sunna. Kai, son zuciya ne tsantsa wallahi. In ka ji wani wanda yake da alamu na ilimi, wallahi in ka ji yana goyon bayansa, ɗayan biyu ne. Eh, ɗayan biyu ne. In ma dai a'a, Jamilu yana zagin wa'ansu da suke da matsala da shi, Jamilu yana taya shi, kaga ba addini ba ne abin, suna da wata matsala da wa'ansu. Da haka Jamilu in ya tashi yakan yi fata-fata, cin hanci ne abun fa, yakan yi fata-fata da wa'ancan. To da haka a nan Jamilu yaransa ne. Amma ka ji malami ya fito, malami fa ya fito wai ya goyi bayan Jamilu, kai, sai dai wawa. Amma Allah ba dai malami ba, sai dai wawa. Shine na magana gaskiya. Jamilu barna yake wa sunna wallahi. Kuma barnar da Jamilu yake wa sunna wallahi ta fi barnar da yake hangowa ko kuke hangowa waɗansu suna yi wallahi, saboda shi asalin jijiyar sinadarin shari'ar yake ɓaɓɓakewa, ilimin shi yake ɓaɓɓakewa, shi yake jijjigewa. Yayin da ya jijjige shi, ya gama da mu. Sannan ma a zo ana cewa wai za a yi wasu gwamna raddi. Gwamnan Neja ya fito ya yi magana, ana cewa bai kamata. Yaya gwamna ba zai sa baki ba? Ya ga kowane soko, kowane bagidaje, kowane jahili kafa kyamara yake, shi ma da awa yake yi, ya kafirta wanda ya ga dama. Ta yaya ba zai sa baki ba, inda a ce an ba tsarin a yanda yake? Tsari ne na ilimi, tsari ne na tarbiyya, tsari ne na sunna. Shi ya isa ai ya sa baki? Wallahi kunya ma zai ji in ya sa baki, saboda abin zai zamanto ya nemi musu kwarjini. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Eh, Allah ya masa rahama. Eh, zai ji tsarin yana masa kwarjini. Amma daga sanda kowane soko, kowane bagidaje, kowane dolo, kowane gaula, kowane shashasha yana tara jahilai, yana zage-zage, shikenan kawai suna ziga shi. Akwai wani bayani da shi Malam Suleiman Manzo shi ma yana da kyau, ya kamata in sa muku bayanin nan. Wannan bayanin shi ma yana da kyau. Yayi bayanin wani yaro wanda ya fito yana cewa shi ma wai Idrisi ne na nawa. Wato sun mai fada da a wasu sunna fa cin hanci fa. Wallahi sun mayar da ita cin hanci. Idan kawai ina so na yi abin da na ga dama a tafiyar sunna, to shine irin wa'annan masu zage-zagen na ɗan je in ɗan raɓe su, na ɗan nuna ina tare da su, na ɗan kai musu ziyara, to zan yi abin da na ga dama. Ko ba za su taɓa yin fa magana ba. Eh, in dai kai ne cin hanci ne abin fa, ba za su taɓa magana ba. Eh, ba za su taɓa magana ba.
In waninka ne dai sa ya ai magana, cin hanci ne abin ai. Eh, cin hanci ne wallahi, wallahi cin hanci ne. Eh, na ji Malam Suleiman Manzo, Allah ya saka masa da alkhairi, yana faɗi shi kamar akwai wani yaro wanda nan yake sa wani abu. Tsaya mu ga, ina zuwa nan ne bayanin.
Haka wannan da ya fito yake faɗan wannan maganganu bayi da alaka da wannan majalisin, kuma duniya ta sani cewa shi ba Idrisu ba ne, ba ma ɗalibinsa ba ne, balle ma ya ce wai shi ƙaramin Idrisu. Haka ya fito yake faɗa, shi ba ma ɗalibinsa ba ne, balle kuma ya fito wanda kowa ya san shi da abubuwan da yake da su na mukhalafat. Mutum ne zai zo ya zauna kujera ɗaya da matan da ba matarsa ba, zai zauna kujera ɗaya da matan wani, wai yana wa'azi, kuma yana ce wai shi ma ƙaramin Idrisu ne, wanda kowa ya san shi a social media, abubuwan da yake yi na tsaranci, wasu abubuwan ma na albasha, amma kuma a fito ana ce wai yana da wani tauhidi.
Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi Allah, in ba haka wallahi kuka yi ba ko, wallahi sai an ɓata harkar sunna wallahi. Kuma yanda fa nake gaya ma fa ko, in kana so su bakka kayi fitsarancinka, kai iskancinka, kayi abin da ka ga dama, to ka nuna kana tare da su. Ai wannan shi ya kai irin su Albayan ai suke jan yaran ai a jiki. Shi ya kai irin su Malam Aliyu Ibrahim Kaduna suke tarara gefe, ga abu sun gan shi, sun san shi, amma sun ce su ai ba su gani ba. Irin wannan ne ai. A to mu mun fito, mu mun fito kuma mun ba da mutuncin mu. Ku ta zagi, amma wallahi sai mun faɗi. Eh, ku ta zagi, wallahi sai mun faɗi. Kuma mun san ko yanzu muka mutu ba mu asara ba, in dai mun yi dan Allah, wallahi shine kawai. Eh, amma dai sai mun faɗi. Amma haka kawai, haka kawai wannan abin ina faɗi ni daman tuntuni fa na hango wannan fa matsalar, waɗanda suke bi sun sani, wallahi tuntuni na hango ta, wallahi kuma na yi magana a kanta. Gashi yanzu tana bayyana ƙarara. Shi yasa gaskiya duk inda ka je ka dawo a nan take, ba ta canjawa, la ta taghayyar, haka take. In ka je ka gama kewayenka dai za dai ka dawo kanta. Wannan shine kawai. Allah ya saka ma da alkhairi, wallahi kayi namijin ƙoƙari, Malam Suleiman Manzo. In ba haka ba a je a bata sunnar, a bata da'awar. Kowane gaula, kowane soko, kowane jahili kawai sai dai ya sa kyamara yana zagin mutane, wai shi malamin tauhidi. A Allah ya sa mu dace. Za in sa number waya, wannan shine iyaka abin da zan yi. Ga number nan da Allah. Dan yi haƙuri da Allah, zan ga number waya nan zan sa. Allah ya kyauta. Wannan shine iyaka bayanin ni da nake da shi a nan yanzu. Iya bayanin da nake da shi a nan yanzu shine maganar gaskiya. Wallahi ba za mu bar harkar sunnan nan kawai wa'insu yara, wa'insu gidadawa su zo su ɓata ta ba, wallahi ba za mu bari ba. Dole mu fito mu faɗi gaskiya. Ko yanzu Allah ya karɓi ranmu, in dai mun faɗi gaskiya mun yi dan Allah, wallahi he mun samu nasara. Wannan shine maganar gaskiya. Ga wannan nan nasa, ga wannan nan nasa, ga namba nan nasa. Wannan shine maganar gaskiya fa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akan makallahu.
Na'am, barka dai. Kamar Malam Anwar, ya gida?
Eh, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Ya ibada, ya wajen?
To Allah saka maka da alkhairi.
Kai ma Allah ya saka
Magana da ka faɗi muku roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah baka ikhlasi.
Allah ya maka.
Allah buɗe ƙirjin ka ya baka ikhlasi, kuma wanda ake ga musu gaskiya kuma Allah ba su ikon karɓan gaskiya. Wato wata magana gaba ɗaya da kai ya min wannan magana ya dame ni. Wannan magana ya min kaman ya susa zuciya, kuma wannan ya kata in fastas wannan magana jahilci ne. Ba la aka maka Allah, kamar misali duk wanda zaka zo ga ma gaskiya yanzu, kai yanzu kana zaman ga wai kana son ka rusa dusin dan shi ta wanga magana hankali bai doka.
In aka ɗauki wannan magana kan wannan, in aka ɗauki addini irin wannan tsari, to ba wanda fa zai ga gaskiya, ba wanda fa zai ga gaskiya ko zai ga munkari, fa yughayyiru bi yadi, ya rusa shi. Fa in lam yastati fa bil lisan, fa bi qalbi, fa bil lisani. Wanda zaka ga shi kake yawa. To bai yiwa kuma a ce wai Ahlus sunna sun kaga kam a ce wai an rasa wanda wai yan ƙungiyar Dutsen Tanshi, an rasa wanda ya ga musu gaskiya. Duk magana da yake fari tun ba yau ba, wallahi gashi nan muna gani. Ali da kina Allah jikan Dr. Idris, Allah sa ya huta, ya iyakan nasa, iyakan wanda yake da ya tafi. Saura kaya ya saura wanda suke wurin, wanda Allah ya ba su ilimi suke wannan wurin.
Gaskiya ne.
Kuma wannan malamin muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah gafa mai.
Amin.
Mutum da zaka fito ka faɗi mutum gaskiya ko ya yake shine alkhairi. Gashi nan yau an samu matasa suna cewa kungiyancin da ake Dutsen Tanshi yafi ƙungiyar Izala ma. Kungiyancin da ake yi a Dutsen Tanshi yafi ƙungiyar Izala. To kaga wannan shine shi ake faɗi kullum mutane su fahimci. Yau gashi nan wa shaida shaidu min al, gashi nan wani daga cikin su yana bayyana da gaskiya, abin ya ishe shi. Su ma suna ta su kowa da suke wurin nan suna kuskutar da Jamilu in baya wurin, amma yana wurin, me yasa ba sa kuskutar da shi? Ba sa kuskutar da shi, shi su ƙyale shi yana wannan barna. Da haka muna roƙon Allah. Kuma wannan jahilci na ce wai kana ma dokta kiyayya, kiyayya mai da kai ma dokta? In kuɗi ne ya fi ka kuɗi, in tekuru ya girme ka, in karatu ne ya riga ke yin karatu, me kiyayya mai zaka mai? Ba kana Kano yana Bauchi, yana da sana'a, yana is uncomparable.
To yanzu Malam Anwar ma
wannan gaskiya jahilci ne, su daina wannan maganganu.
A yanzu Malam Anwar ma, yanzu dan girman Allah, ina malaman ɗariƙa suka ƙare da har zan koma ina ƙin malamin sunna?
Malamin sunna, dan girman Allah.
Duk malaman ɗariƙa sai na rasa wanda zan ƙi sai malamin sunna. Wato kana ji,
In kana neman duniya daga Ghana, ba ce ka zo ka duniya ka daina suka yan dariƙan Tijaniya ba. Daga Ghana ba ce ka zo da inda duniya ke nema da ka bi wannan abin da aka maka ba.
Sosai, gaskiya ne.
Haka wannan gaskiya jahilci ne. Allah sa mu dace.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Gaskiya ne. Kuma Allah na tuba, kawai suna yi ne wannan. Shi yasa wannan shine bayanin da nake da shi. Ban sani ba idan akwai masu kira, da Allah sai su sauri su kira saboda zan tashi. Amma dole fa mu tsaya mu ringa tsage ta. Wallahi in ba haka ba, wallahi sai mun rasa sunnar fa. Wani abu za a ringa daban. Yanda ka gani wannan tawagan nan na yaran nan yan zage-zage da wannan, wallahi duk yanda ka kai, duk yanda ka kai wa hidima ga sunna, duk yanda ka kai wa karantar da al'umma, duk yanda ka kai wa kara sunna, in dai za ka soki abin da suke, wallahi za su ci mutuncinka. Shi yasa ma wai ka tsaya ko kana ta wani kwane-kwane, to za ka wannan fada ne cikin tarkon shedan. Gwara ka fito ka tsage ta, in sun yi zagin kai dai baka yi asara ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh. Ina wuni, ina gajiya?
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah Sheikh, ya ƙoƙari, ya jiki kuma?
Alhamdulillah, jiki wallahi masha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, kuna addu'o'i kuma suna amfani sosai wallahi.
Masha Allah, alhamdulillah. Wato malam, shi wannan malami na Dutsen Tanshi, gaskiya wato babu abin da za a ce mushi ya wuce san barka.
Wallahi da
kuma godiya da Allah saka shi da alkhairi da addu'o'i.
Ya tausaya wa sunna fa.
A ba kaɗan ba Sheikh.
Wallahi ya tausaya wa, wallahi ya tausaya wa sunna.
Masha Allah.
Wallahi.
Magana shi na yanzu haka ta koda bata dai tsamo mutane da yawa ba a cikin wa'annan masu irin wannan tafiyar, to ta sa shakku a ciki, ta sa musu shakku cewa anya Jamilin nan ba bai kamata a bar tafiyar shi ba kuwa. Saboda damun magana.
Ok, wai dama akwai masu ma wai har tafiya ce da shi.
A malam, to ai a yanzu hakan nan ma a shi din ma fa da ya fito yi magana, saboda ina ga duk Dutsen Tanshi ne ban ga kamar shi ba. To a hakan ma a comment na ga ana cewa bakin ciki yake mara, yana mara ha'inci, yana mara hasada. Har da zagi.
Bakin ciki yake hasada.
Eh.
Hassada.
Jamilu hasada. Eh, a cikin masu comment. Da magana da ya zo yi ta normal, wanda kowa ya ganta ya santa, kowa kuma wani ɗan Dutsen ta shi da manyan da duk sun san haka ne. Amma suka fito suna cewar mutunci. Bayan kafin yayi kuma akwai alaran man Dutsen Tanshi da ya zo shi ma ya wayannan maganganun. Naga Malam Anwar ya ɗan kamo maganar da yayi.
Ok, akwai wani shi ma yayi.
Akwai wani Alaramma da ya fito ya ce wannan ya yi zama na ɗaya kenan, kuma zai yi guda 10 idan ba a daina ba. Kuma yanzu ba ya yi da sanyin da sassautawa, in ya zo zai yi da kar da kakkausawa. Kuma ya faɗa ya ce a cikin manyan akwai waɗanda sun sani amma ya musu magana ta kasa sun ƙi su gyara. Shi kanshi masu ai malamin da ya wannan jawabin jiya, shi wanda ya magana akan Jamilu, ai ya yi magana ya ce akwai abubuwan da suka fi ƙarfin su. To kaga akwai manya wanda suke ɗaure Jamilu a wannan mazauni, a wannan gurin zama, a wannan majalisin na Dutsen Tanshi, akwai wanda suke ɗaure margindi yake wannan abun. Dan wallahi idan ba haka ba bai kamata Jamilu yana wa'azi a wannan gurin. Kwata kwata bai kamata yana karatu a
To ma wai Allah na tuba kai. Ni abin da yake bani mamaki, wato su in dai ka faɗi kuskuren su ko kai musu gyara, hasada kenan kake musu?
Eh, hasada kake musu.
Kai,
hasada kake musu. Kuma
To yanzu tsaya. Yanzu dan girman Allah, yanzu in ka duba siffar wannan malamin, Malam Suleiman Manzo, ka ji karatunsa.
Na'am. Na'am.
Dan Allah in ba mutum ba shi da hankali ba ma, ya za ka yi tunanin yi masa wai yi wa wai Jamilu hasada? Jamilu sa'ansa ne, tsaransa ne. Ai ta ko ina ya fi Jamilu. Ai daga sanda aka ce za ka yi wa mai shi hasada fa, to kana da wani abu da ba shi da shi ne fa. Me Jamilu yake da shi da wannan malamin zai tsaya wai ne wai Jamilu wai hasada? Jamilu tawagar wawaye, tawagar jahilai. Waye zai fatan jahilai su ringa bin sa, wawaye su ringa ziga shi? Waye zai ringa wannan fata? Ai sai wawa shi ma su halakar da kai. Wannan abin yi wa hasada ne wannan ma. Allah ba su da hankali wayannan. Allah ba su da hankali. A ba su da shi.
Akwai rashin hankali.
A ba su da hankali.
Abun mamaki sai wani a cikin karatu shi ma wai sai zo yana posting din shi wannan din, yana cewa wai shi ma a haka yake kaza.
Eh, shi ma me?
To kai ma wai shi ma haka yake, wai yana tafiyar Malam Suleiman Manzo shi ma haka ne kawai. A to me yasa baka fito kai magana ba? Shi Malam Suleiman Manzo ya tsaya ya saka muku ido ne, kun ki ku fito ku magana, shi kuma an dame shi da kirare kirare. To tunda ba ku yi ba, shi yanzu ya fito ya yi, kuma daga baya ku ne masu cewa kun kaza kaza da wannan. Ku fito ku faɗa kuma yadda ya fito ya yi, ku fito ku yi, ba kwa tare da shi. Amma ina, amma can da ta haɗo su ya gaggaya mishi magana a can baya yi. Amma wannan da ke sunna ce, sai suna kare wannan majalisin, wai da sunan suna kare dakta, suna kare majalisi. Ƙarya ne, kungiyanci ne, wallahi kungiyanci ne. Kuma da ake cewa ma wai sun fi masu ƙungiyar ma masu ya ba sa kungiyanci. Kuma in akwai inda suka yi kungiyanci sai a faɗa mana. Mu ba ma son kungiyanci, ba ruwanmu da kungiyanci.
A to ai kungiyanci jahiliya ce. Eh, shine unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ai kungiyanci jahiliya ne. Allah ya raba mu da shi.
Amma tabbata kamata duk su fito su ranta su yi kace-kace da shi kurin. Ai ba cutar da shi aka yi ba, gaskiya aka faɗa miki.
Kuma wai na ji an ce ko ya daina tambayar kowane malami a wai ƙasar nan. Kai, wannan ran anya kwa ba shi da alamun anya kwa. Ni fa ina tunani fa, ni ai wani abu fa nake hangowa ni fa. Allah, ni ina da wata fahimta.
Ai ba kai ɗaya ba malam, ni ba na da wannan fahimta.
Kai, Allah.
Wallahi to malam, in banda dai mutum a can saman shi akwai hatsaniya, ya za a yi ka duk Najeriya kai ka fi ƙarfin ka tambayi wani malami, sai dai ka buga ma waya. In ka buga mishi waya, ya za a yi maka bayani?
Kwanakin baya ne ce duk Najeriya ba shi malamin shi ɗaya, malamin shi ɗaya ne, kuma ya rasu kenan ya a to kuma daga baya ce wai wannan magana ma da ita ai kaza kaza, ai kaza kaza, yanzu kuma an dawo da ita, yanzu kuma ka ƙara nana ta irin wannan magana ta wani salo daban. Mutane ba mahaukata ba ne.
To Allah ya kyauta.
Amin Sheikh.
Amma dai dole dai mu fito wallahi, saboda kana ji in muka ƙyale irin su Jamilu, wallahi sai an yi asarar harkar karantarwa wallahi. Yanzu hatta irin sa bakin nan da gwamnan nan ai yake, ai duk su Jamilu ne suka janyo mana.
A to su ne mana.
Wallahi su ne.
Su ne.
Tunda idan harka ake ta karatu, harka ake ta tarbiyya, ta a fahimtar da al'umma su gane sunna ba tashanci ba, har wani gwamna wanda yake jahili bai karanci addini ba har ya tsomo muku baki. Amma ya ga kowa yana tsoma baki, ba dole shi ma ya sa baki ba. Wallahi Malam Suleiman Manzo, Allah ya saka ma da alkhairi, wallahi Allah ya biya ka da aljanna, kuma sai ka yi haƙuri.
Amin Allah.
Eh, sai ka yi haƙuri.
Dole ne.
Eh, sai ka yi haƙuri. Yanzu zaka ji zagi, ai tarbiyya kenan. Yanzu zaka ji zagi, yanzu zaka ji ainihin tashanci, kila ma sa maka suna. Eh, ai tarbiyya kenan.
Ai sun saka ai malam, ai na gaya maka ba zagi ba kaɗan ba zagi.
Har sun sa masa suna.
To ai su kowa duk wanda ya magana kan irin wayannan wawayen wai munafiki ne, kuma daga kuma su din ma ban da shi ba wannan karka ba gaskiya, amma su din ma hakan suke duka.
Munafiki ne kai.
Manzo ba ta munafiki ba wai kaza kaza, amma su dai kan su haka suke nan. To dan haka suke, haka suke, haka wanda suke musu suke.
A'a, ni ma nan yanzu ina daga cikin nan wayanda ake ayyanawa a matsayin ai munafikai kenan. Kan ni ma nan yanzu munafiki ne. Eh.
Ai lambar 1 ne maka ta Indiyawa, lambar 1. Ai kai ne da farko ai sheka.
Ni a cikin munafikan?
Wai wai wai. Ta.
To kaga wannan kana ji? Kaga wannan fa ayyana mutum a matsayin munafiki ba khawarijanci ne fa.
To kaji.
Ka ayyana mutum, shi yasa ai nake ce ma fa wato suna da fikirori na khawarij fa wallahi. Ka ayyana mutum ka ce masa shi munafiki ne, wallahi fikira ce ta khawarij. Shi yasa ai nace ma fa wato suna shinshino afkar na khawarij fa, wallahi ba su sani ba ne. To Allah ya kyauta.
Eh, to ai za ka wannan karatun ma ai gashi nan, ai ka san kuma ni abin da yake ban haushi ne malam.
Eh.
Yanzu wannan karatun ba, yanzu karatun nan da ka fito kana yi, ka saka malam wane ne manzo ya magana akan komai da komai, akan shi Jamilin da sauransu da waye da waye. Wai yanzu sai ka ji ana cewa wai sai a kawo dakta a saka a ciki masu comment. Eh, sai a kawo dakta a tsoma a ciki.
Kai yanzu kana, a'a, kai yanzu kana duba ma masu yin rubutu a comment, lalle kana da aiki.
A ina duba, ina kallon su, ai an hayaniya ne malam. Wa'annan mutanen ai ko da yake ni dai na jima da sanin yadda Allah ya fahimtar da ni wallahi harkar su. Wallahi Allah ya fahimtar da ni harkar su, yadda ka san yan wani society malam haka
suke. Lillahi wa inna ilaihi. Yan society ko nan da yake gaskiya kana ji, wallahi kana ji.
Eh.
Eh, wata biɗa ce da rigar sunna wallahi. In ka ji yanda suke sa abin a ransu, yanda ka san wani asiri aka yi musu, wallahi ni ma na fahimci haka. Wallahi akwai wanda mun yi mu'amala da su, na fahimci wallahi yanda ka san wani abu ne kake sha ka zama mahaukaci, ka zama wawa, duk gaskiya ba za ka karɓe ta ba. Eh, in dai ba ta wannan ɗin, eh, duk wata gaskiya ba za ka karɓe ta ba. Eh, in dai ba ta wannan ɗinka ba ne. Ni ma na yi mu'amala da wayansu haka suke gaskiya. Allah wallahi kama asiri ni abin yana firgita ni fa. Kaga nan wata biɗa ce amma da rigar sunna. Allah ya kyauta.
Wacce ta fatsari.
Allah ya shirye su to, Allah ya sa su gane.
Amin, amin shek.
Amin, amin. Eh, nan naga wani yayi kira. Kai ashe har comment ma kake dubawa. Ai ni ma na duba comment. In ka ce zaka duba comment, ai ba zaka ce komai ba. Duk wanda zai zo comment, duk wanda zai zo comment nan yayi wannan, Kawai aika bugo mu yi magana da kai kawai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, malam, barka da yamma.
Na'am, barka dai dan uwa, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, sunana Abdul Bauchi.
Na'am, ya dan ɗauke.
Sunana Abdul.
Abdul.
Sunana Abdul Bauchi, ɗalibi daga
To Malam Abdul, tsaya mu dan wannan ɗinka, kana da matsalar network, tsaya in kiran ka wannan. Kana da matsalar network. Kana da matsalar network, Malam Abdul. Assalamu alaikum. Yawa, muna jin ka yanzu, Malam Abdul. Na muna jin ka yanzu.
Malam, barka da yamma, ina yinin mai na gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah, ya wajen, ya ibada?
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Kai musharaka biyu, wannan shine na uku.
Na'am.
Kuma muna bibiya, kuma Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma muna da yau baran manta ba ka na last kiran da last ma na yi wana na cewa akwai awa da yawa, malam, wanda da ni ma ina ciki lokacin da ka yi radiyo malaminmu doctor. Ai na gaya maka a wancan zaman da kai, wanda ban ji daɗi ba gaskiyan magana. So sai ne sai kuma Allah ya kawo mun wani tunani, na ce to ai ban fahimci ma abin da nake yara yanci ban ji daɗi ba akan ka masa raddi, akan ilimi ka masa raddi. So malamin mu in wato abin da nake so in faɗa shine, in duk wanda ga suke yakan ka ko kuma suke zagin ka, kar ka cire ɗaya kawai akan kayan raddi wa malami. Shine kawai gaskiyar magana, shine kawai iya kaɗan. Ai da malam na faɗa kuma dan sake faɗa, inda aka yi COVID-19 zuwa kafin rasuwar malam, ba wani malami a Najeriya wanda za ka ɗaga guda ɗaya tilo da yake musharaka a cikin karatun gudun ba malam ba.
Gaskiya ne, Allah ka yi.
Ko a sani na wani babban malami a ƙasan nan, duk da za ka yi karatu, ko kai ko Malam Ahmad ko Asadus Sunnah, wanda dai kuke karatu a social media, a ni na wasan ba wani karatun da ni bibiya ban ga wanda yake musharaka a cikin karatu ba irin malam.
Gaskiya babu, wallahi babu, Allah ya ji kansu, wallahi babu. Wato kana ji?
So to
Daidai wannan gabar, wato tun lokacin da nake karatu a fejin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, kana ji? Ni ban san dakta ba gaskiya, amma dakta yakan bugo yayi ta'aliki, yayi sharhi, ya wannan. Tun fa ina fejin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, ni a nan na san ma dakta.
Shi ne nace maka tun COVID-19, haka ne ko?
Gaskiya ne, tun ma kafin nan. Wato Kana ji, akwai wani abu ma da nake yi gaskiya.
Eh, tun kafin.
Dakta in ya bugo waya, da yake ni ban san dakta ba gaskiya, in ya bugo waya, to wani zubin ina kan kujera, tun ina gane kenan irin mai dan yawo ɗin nan, ka gane? To sai nake dan yawo haka. Wallahi Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da kansa ya kirawo ni, ko yasa aka kirawo ni, ya ce ai ya ga idan dakta yana bayani, saboda nakan ba wa dakta dama ne ya yi bayani mai tsawo. Sai ya ce ya ga ina karkada kafata ko kuma kujera. Ai ya ce gaskiya wannan babban malami ne, malamin sunna ne, ya kamata in ya bugo na ringa tsayar da jikina na nutsu don mu ƙaru mu da jama'a. Tun wannan lokacin kuma gaskiya yanda ka faɗi haka ne, ba wani malami da yake mudakala, da yake shiga wannan ɗinmu, lamarin da'awanmu, da kuma yake mu'amala da mu gaskiya irin dakta, gaskiya babu. Wallahi haka yake, babu gaskiya, wallahi babu. Shine maganar gaskiya, babu kawai shine.
To ka san kuma na maka adalci.
Na'am.
In ba haka na maka ba, wallahi son zuciya ne na yi. Abin da yake damun mu a maganar Dutsen Tanshi, malam, shine magana na gaskiya. Kuma kamar bawan Allah nan da ya sauka yake cewa in maganan fa ba daga Dutsen Tanshi ta fito ba, yasasshen zance ne. To ina ga anya haka sunna ta ce, anya wannan shine tafiyan sunna, anya wannan ba kungiyanci ba ne. Mu gaya wa kanmu gaskiya, ita gaskiya sunanta gaskiya. Daga bakin kowaye in an faɗe ta gaskiya ko ita gaskiya ne, shine magana na gaskiya.
Gaskiya ne.
Duk abubuwan da malam yake gaya muku a da, sa muku albarka da kullun ƙarfafa muku gwiwa.
Wallahi.
Amma a banza ta tafi saboda kayan raddi wa malamin mu, shine kawai iya maganan kenan. Kuma wannan magana na gaskiya ba addini ba ne, wallahi ba musulunci ba ne, ba kuma tsari ne na sunna ba. Wato haɗin baki kenan, ya zama sunna haɗin baki kenan. Ai ina ga sunna, malam, duk wanda ya faɗa magana na gaskiya ko kuma bai yi daidai ba aka miyar masa, ina ga shine dai zan yi.
Eh to, amma abin da suke cewa, kana ji, wa'yansu abin da suke cewa ai ba sa cewa na yi raddi, sai dai su ce wai na ci mutuncin dakta. Haka suke cewa.
Dokta haka Shine abin da nake faɗa. Ni malam, ni ban gaya maka ba, ni ma faɗa ina da wannan fahimtar.
Allah ya kyauta.
Eh, ni ma ina da wannan fahimtar.
To Allah ya tsare.
Yara ake da yara ake raddi wa doctor duk.
Kuma ka san wani abu, ka san wani abu. To ina jin yana da matsalar network. Eh, amma ka san wani abu, ka san wani abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amma ka san wani abu da yake akwai?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji na?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji na?
Ina jin ka. A ƙarshe, malam.
Eh, na'am.
Kaga malam Manzo, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, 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 wallahi amin. Wallahi sauke nauyi.
Allah ya kara masa ɗaukaka.
Amin, Allah yi, Allah yi.
Da fahimta mai albarka.
Amin, amin.
In aka samu irin su malam Manzo mutum biyu zuwa uku
Allahu akbar.
a makarantar malam, wallahi tallahi za ta ci gaba kaman kan da malam Albani ya bar ɗalibansa ta ɗaliban suke ciyar da wannan majalisan gaba.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma nan magana na gaskiya, in su Dr. Jami ne a wannan masallacin, kada an dan gaya maka na gaskiya. So da a wallahi malam zagi zai sha ko ta ina, daman abin da ya koyar kenan.
Ya salamu, ya salamu, ya salamu.
Malam, abin a fili yake, mu gaya wa kanmu gaskiya. A fili take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ai tarbiyan ba haka tarbiyan malam ya koyar ba.
Gaskiya ne.
Duk kuna ne da mutum, ba inda za a yi ka dinga ci masa mutunci. Kuma in an ma gyara, gyaran haka ne, in ba haka ba ne fito ka sa kyamara, wane ya min gyara amma fa ba haka ba ne, ga malam wane da malam wane sun ce a'a, abin da na faɗa daidai ne. Shi kenan, ilimi kenan.
Amana kenan.
Shine amana na ilimi.
Gaskiya ne.
Malam, a da wayar da hankali, wallahi ana ganewa.
To Allah ya ganar da al'umma. Amin. Jazakumullahu khairan. Allah ya ganar da al'umma.
Amma kaga ai da kuma kaga ɗaya daga cikin manya wanda yake karantarwa a masallacin, kaga abin da ka faɗa shi ya ɗaura.
Wallahi gaskiya ne.
Kaga inda da tunanin da Allah ya dawo mana da shi, kaga Allah ya dawo daman don Allah muke yi, wallahi malam, don Allah muke yi, ba don wani muke yi ba.
Allah sarki.
Shi yasa Allah ya fahimtar da mu, ya cire mana wannan yanan da yake kwakwalan mu. In an faɗa gaskiya, idan ba daga malamin mu ba ne ko daga gurin mu, kawai ba gaskiya ba ne, ko kuma an faɗa wa na gaskiya muna ganin kamar an ci mutuncinsa ne.
To Allah ya kyauta.
Haka muke. Yasa duk wanda zai fito in dai daga makarantar mu ne, in ka ji ya zage ka, to akan wannan yake. Shi ne magana kawai.
To Allah ya ganar da su, amma ni dai wannan zagin ba zai sa in fasa faɗin abin da na fahimta ba gaskiya. Allah ya ganar da su.
Ai shine daidai malam, shine daidai, ai ana ganewa ai.
To Allah ya ganar da al'umma. Ni ko mutum ɗaya ne ma ni ya gane ni, na ci riba.
Yes, haka ne.
Allah ya sa mu dace. Eh, nan ga wani nan za mu ɗauki wani. Eh, na kusa tashi ma.
Assalamu alaikum. Na'am, barka dai dan uwa, da muke magana? Na'am.
Kana magana da Mustapha daga Lagos.
To Malam Mustapha, muna jin ka Malam Mustapha daga Lagos. Akwai yara nan suna ɗan damuna. Ina ganin.
Na kira kawai ne don sa ni godiya, ko ba haka ba?
Na'am.
Bisa na kira kawai ne don sa ni godiya ne.
Okay, to Allah ya saka da alkhairi. Amin, Allah ya saka da alkhairi. Ku ɗan yi haƙuri gwara in ɗan wannan saboda yara a can suna ɗan wannan. To Allah ya saka da alkhairi Malam Mustapha, na gode Malam Mustapha, na gode. Na gode, ina wani waje ne yanzu haka. Ina wani waje ne a yanzu haka, a can ma ne karatun nan. Amma na ga waɗansu suna kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Sheikh Alkanawi.
Akaramakallahu.
Sheikh, barka da aiki, ya ƙoƙari.
Ya ibada.
Alhamdulillah, ƙaramin ɗalibin ka ne a Salafi daga Ɓaure Local Government, jihar Katsina, an karo mai dama.
Ok, Mala Asalafi, ya gida, ya ibada, ya ɗalibai?
Alhamdulillah, alhamdulillah Sheikh, ya program?
To alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi duka, Allah ya sa mu amfana a gidan aljanna.
Sheikh, gaskiya bayananka Allah yana samu wafaka, suna tasiri ƙwarai, dan a nan muna da wa'inda suke da ire-iren wannan wato fahimtocin, amma cikin ikon Allah ta hanyar sharing da muke da dai hailo tura mutane karatukan in kun kare program, wallahi ana samun ci gaba ƙwarai da gaske, kuma a ci gaba da mai da hankali.
To Allah subhanahu wata'ala mu ma ya sa mi dan Allah, ku roƙa mana. Ikhlasi shine mafi tsada, yi saboda Allah shi yafi komai wahala, ba sura aikin.
Gaskiya ne, insha Allah, gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya muku muwafaka ya sa dace.
Amin, nagode, nagode, nagode. Yawa, jazakumullahu khair. Amin. To ina ganin wannan ne na ƙarshe, wannan ne na ƙarshe. Kuma kamar yanda nake faɗi, wato so da yawa, so da yawa kukan gani waɗansu ƙila ko su ringa faɗi, don akwai wanda suna kirana ni matsala na ƴan uwana Ahlus sunna, ni kaza, ni kaza. Kaga sunnan nan fa manhaji ce fa, in dai kai da awarta dole ka tafi a kansa. Yayin da kuma ka kauce wa manhajin, to wallahi koda waɗansu waɗanda ba su da ganewa wai suna ganin kamar ɗaukaka kake janyo wa sunna, wallahi wannan kumfa ne, wallahi kumfa ne, ba inda kuma za shi. Kuma wallahi sai dai ya sa sunnar ta yi ƙasa, wallahi ba ta yi sama ba. Kada ka ringa hangowa. So da yawa akwai abin da muke sawa wanda muna sa wannan abin ne sama da karatu. Wajibi ne mu ƙi duk wanda ya ɓata addinin Allah, kamar yadda wajibi ne mu so dukkanin wanda ya kawo gyara cikin addinin Allah. Dan za mu so shi ne saboda ya raɓa addinin. Kaga san zai zarce zuwa ga san Allah ne, saboda san addinin Allah ne. Haka wanda ke ɓarna za mu ƙi shi ne, ƙiyayya tana komawa zuwa ga mun yi ta ne saboda Allah, saboda ɓata lamarin Allah yake. Amma wannan ƙiyayyar ana yin ta ne da karatu. In ka yi ta da karatu to ba za ka wuce gona da iri ba. Ita sunna ai da kake gani aqida ce wasatiyya ai, la ghuluwa fiya wala jafa. Yanda kake kallanta aqida ce wasatiyya, la ghuluwa fiya wala jafa, ba a guluwi a wuce gona da iri, kuma ba a jafa'i, a tsakiya ake tsayawa. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Haka kuma aqidar sunna take. Shi yasa sunna suka saba wa khawarij saboda sun yi guluwi, suka saba wa murji'a saboda sun yi taqasiri. Haka ne abin. Tsayawa ake a tsakiya. Shi yasa irin wannan abu na zage-zage da cin mutunci da ɓata karatu wallahi ba zai kai sunna ko ina ba. Idan za ka ƙi waɗanda suke bida'a, ka ƙi su a doron ilimi, ƙin da kake musu a doron ilimi To har gobe alkiyama Allah ba zai kama ka wai da nufin cewa ai ka cutar da wani wanda kuka yi saɓani da shi ko wanda ya ƙi Allah. Dan abin da suke ɗauka wa'insu kamar tunda muna ƙin 'yan ɗariƙu, duk abin da muka faɗi akan 'yan ɗariƙu daidai ne. In za mu zage su mu fito mu ce musu mutunci mai kaza wai daidai ne. Wannan ba musulunci ba ne. Muna yaƙar su wallahi, kuma wallahi ba za mu daina yaƙar su ba, wallahi ba za mu daina ba, saboda mun san ba su da shirin su bi sunnan manzan Allah. Akwai wa'insu tanan suke ci, san tanan suke sha, tanan suke sutura, ba sa so ma al'umma su gane. Amma ƙiyayyar da muke musu kuma ba za mu bar tafarkin sunna saboda ƙin wani ba. Za mu ƙi su ne a manhajin sunna, ba za mu wuce gona da iri ba. Amma da za ka zo ka kafe ka ci mutuncin wancan, ka yi zage-zage, ba wai karatu ba, ba wai ka bayyana abin da ya faɗi na ɓata na bid'a da hujjoji ba, a'a kawai kai tashanci, kai goga ne. Wannan ai wawanci ne, kuma ba sunna ba ne ba. Wallahi ba ka su Ibnu Taymiyya suka yi, wallahi da karatu suka fi ƙarfin yan bid'a. Wallahi in zage-zage ne sun fika. A nan tashar ma nan ce tashar su yan bid'a, tashar zage-zage nan ce tashar su. In ka je nan zaka tadda su ga su nan burjik. Amma tashar ilimi sai dai sunna, wallahi wallahi tashar ilimi wallahi sai dai sunna. Allah ya sa mu dace. Malam Suleiman Manzo, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma yanda na faɗi wannan shine adalci. Idan muka aka yi abu muka soki inda aka yi abu, to in aka zo aka yi wani abu kuma na jinjinawa, dole mu jinjina, mi ma addu'a, mu ƙarfafa ka. Irin ku muke so daman tuntuni ku fito. Kuma cewa za mu shiru, ƙila shirin da za mu yi ai ba zai ba ku ƙwarin gwiwa kuma ku fito ba. In muka shiru muka ce ai shikenan kaza kaza, tunda ai majalisun malamin mu ne, tunda ai kaza, duk abin da za a yi a wajen, ko da zai rusa sunna, ko da zai saba wa sunna, ko da zai karkace ga manhajin sunna, ba za mu yi magana ba, saboda ai gurinmu ne, yawa sunna kaza, yawa sunna kaza, yawa sunna kaza, wala di yawa sunna kaza. Kuma muna ganin kimar wajen, wala muna ganin kimarsa, amma kuma sunna ta fi mana wajen, don muna son wajen ne saboda sunnar. In za a rasa sunnar, to za mu iya rasa kowa da komai. Shine wannan, shine magana gaskiya, wannan kuma shine magana adalci. Wannan shine magana adalci. Kuma wai na cewa wai ko Alkanawi wai manufarsa shine wai a rusa ka wannan. Allah lokacin da na ji Malam Aliyu Ibrahim Kaduna yana faɗi, wani ya gaya masa, wallahi sai da na ji takaici. Wallahi wallahi sai da na ji takaici. Ka rusa ai majalisin sunna, ko kuma ka so a rusa majalisin sunna, ai kai asara ai. Kuma kai ɗin ahli sunna ne, wallahi ƙarya ne. Allah kai ba ahli sunna ba ne. Duk mutumin da zai so wai a rusa majalisi na sunna, wallahi ba ahli sunna ba ne, dan bid'a ne. Allah ya kyauta. Kawai nan jama'a ne suna gefe, kuma ma Allah na to kawai guri ne aka yi wani abu kuma aka soki gurin, kuma aka faɗi ƙa'idodi na karatu na sukar, amma duk ba kai magana akan wannan ba. Irin kuwa mun daina, ni na daina kiran kowa a waya fa, ina maimaitawa fa, na fa daina kiran kowa a waya, ku ji da kyau, na daina kiran kowa a waya. Eh, na daina kiran kowa a waya. Kawai in na ga hanyar da ka bi zan kawai zan haska ka. Kuma wallahi na ga barna zaka danyo wa sunna ko, na rantse da Allah har karatunka sai na ringa bi gaba gaba, wallahi sai na haska ka. Wallahi haska wadda wallahi sai dai a zage ni a comment, amma wallahi sai dai a ganka kana lilo. Eh, na daina kiran kowa a waya, tunda har yanzu kuna nema kuma yadda kiran wayan nan kamar alamar ikhlasi. Eh, kiran wayan nan ta ƙasa wai in mutum ya kuskure har kuna nema kuma da ita alamar ikhlasi. Haka Mala Aliyu Ibrahim Kaduna wai ya ce wai akwai alamun rashin ikhlasi Cikin matasa masu da'awa wai sai su kuskure. Wai idan mai shi ya kuskure sai su ƙi tuntuɓar wai ta ƙasa. Kawai sai dai su je su sa kyamara. Wannan wai alamar rashin ikhlasi ne. Kaji ba ku ƙirƙiro abu. Sannan ma in kiran ne a waya, dan Allah yanda ai na faɗi. Mala Aliyu Ibrahim Kaduna, dakta ya kiran ka so uku. So uku yana kiran ka a waya, ko ka zaci na manta ne? Kan nan na yana riƙe abubuwa. So uku Dr. Idris ya kiran Mala Aliyu Ibrahim Kaduna akan abubuwan da yake faɗi, yana goyon bayan 'yan bida'a, yana sukan mu da muke musu raddi. So uku yana kiran ka a waya. Daga ƙarshe fitowa kai aikace kai ba wanda ya isa ya hana ka faɗar ra'ayinka. Haka aikace. Wai sai yanzu da na sawo ka a kwana, wai kana cewa wai alamun rashin ikhlasi ne wai rashin wai tuntuɓar. To ko akan wani in ba a tuntuɓe shi ba rashin ikhlasi ne, ai kai a cire ka a ciki. Ai kai a cire ka a ciki, tunda in an gyara ma baka fitowa ka gyara. Baka fitowa ka gyara. Allah ya kyauta. Mu kuma wai yanzu fa da yanzu da daktan yake bayani fa a baya cewa su Alkanawi su wajen uku yayi kiransu, muna zami ma raddi, dakta yana a'a, wai yanzu mu ne yanzu waɗanda ba mu ne ba mu da mutunci, mu ne ba mu da wannan a wajen dakta ɗin. Kai yanzu kai ne ma mai ma mutunci, kai ne ma mai girmama shi. Yanzu dan Allah banda wawa waye zai ɗau wannan fahimtar? Sai kuma gashi daktan yana faɗi, ya ji ka kana cewa ba wanda isa ya hana ka. Eh, ya yi kiran ka so uku baka daina abin da wai kake ba, wai yanzu kuma kana cewa wai rashin kiran ma alamu ne wai na rashin ikhlasi. A kaga ko sai su kirkiro abu su ba shi ƙarfi, su yi ƙoƙarin kafirta wani. Allah ya kyauta. Shi yasa